A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, 'yan uwa na cikin wannan kafa ahalin Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya wuni lahiya. To wannan partage kin an yi ta turo mini shi, ban sani ya inganta bai inganta ba mai, amma abin da yasa na tura shi dan in yi jan hankali ne a game da irin ababen da suke faruwa, musamman waɗanda ake amfani da sunan addini a sa cikin wannan ta'addancin, wanda babban ƙalubale ne wanda ƙasashenmu na AES ya kamata su tashi su yi tsayin daka, da na Afirka ma. Najeriya, abin da ya mamaye Najeriya kenan tun daga Boko Haram Muhammadu Isufu har zawa yau. Yanzu abin da yake tahiya a Najeriya, irin waɗannan aƙidodi wanda kullum shi yasa a cikin wannan kafa nake éviter kin rikici na addini ko bisa kan wani jayayya, bisa kan wani hadisi, bisa kan wani wane ne, wanda wannan ababe suna da aibi cikin al'ummar mu ta musulmi a yau, musamman baƙaƙe. Shi baƙi a komai an yi colonizan shi, addini muna da matsaloli, haka boko ga aibin da ta mumu, ga addini wanda addinin Allah c'est très simple. Laraba suka kirkiro jami'o'i, aka yi fabriquer kin da hadis pour des raisons politiques, waɗansu suka je suka kwankwada, aka ba su professora da doctorat a saman shi, suka zo suke yaɗa shi. To ya za a yi a arrêter kin shi? Zai wahala. Malamin ma bai san daga ina aka huto ba, ya za a yi wani mamu ɗalibin shi a yanzu ya gane wani irin plan ne aka yi aka zo nan, in ba ka karanta tarihi ba da kyau ka gane daga ina aka fito? Shi yasa kullum in naga abu na wani harka addini nake éviter a cikin wannan kafa, a cikin wannan tahiya da muke a yanzu. Na gaya muku kafa ce wadda ça fait kusan 13 ans da aka yi créer ta, ba abin da nake sai prédication. On a étudié des hadiths ici, j'ai fait des exégèses du Coran, tafsir du Coran pendant les mois de Ramadan. Wanda suke wannan kafa sun sani, akwai wanda suke kafan nan tun da aka kirkiro ta suke cikin wannan kafa. Kafin le 26 juillet ya zo, a lokacin nan ne na kawo abubuwa wanda yake na ci gaban ƙasar mu, na mu zabura mu tashi mu kama ma ƙasar mu, wanda iya cikin jihadi, iya cikin addini, wanda waɗansu da basu gane ba daga cikin malamai, a ina gamin harka addini da siyasa, ina gamin su san siyasa ba ma daga addini ta fito, basu fahimci Qur'anin ba ma. To irin wannan malamai suna nan diya, suna da wani aƙida. Kakka gani wannan sai ka gani an ce maka dokta ne ko wani kaza ne. A babu ruwanmu da siyasa, wannan malaman 'yan siyasa ne ko malaman siyasa ne. Aha, siyasa daga cikin addini ta fito. Manzan Allah, il jouait quatre rôles: c'est un messager de Dieu, c'est un homme politique et c'est un père de famille et c'est un commandant d'armée. C'est ça le prophète sallallahu alaihi wasallam. Il faut comprendre cela. Duka malami zai gane maka wannan, ya kama maka ɓangaren siyasa, ɓangaren addini, ɓangaren abin da ya shahi militaire, ɓangaren da ya shahi duka abubuwa na côté familial da sauransu. Tafsiri ne ake yi ko wa'azin dandali ne ake? At-takbir, at-takbir, a zo kawai a yi wa'azin mata, a tara mata gaba, ko kuma a zo a sa mutane da yawa cikin masallaci, a sa musu tsoro, a hudda musu duniya da garai, a ce kun zo don ku yi addini ne, ku rabu da mutane, wancan siyasa ce, wancan kaza ne, kawai ku tsaya masallaci, in ka fito daga aiki masallaci, in ka wannan masallaci. To daga nan har ai radicalize kin mutum. Zuwa masallaci wajibi ne duk namiji, in ji manzon Allah, ya riƙa zuwa iya sallah a jami'i. Bayan ka yi sallah a jami'i, ta kai ka je ka tare masallaci, kar ka je ka nemi duniyar ka, kar ka je ka yi ka gyara rayuwarka ta duniya. Ha, Allah ya faɗi a cikin Qur'ani: "Wala tansa nasibaka min ad-dunya", kadda ka mance da rabanka na duniya. To wannan shine zan ja hankali a game da irin waɗannan abubuwa. Kuna ga mutanen da suke zuwa 'yan ta'adda, at-takbir suke yi, suna Allahu akbar, Allahu akbar, suna victoire. An sa musu aƙida ne, akwai harka addini a ciki. Laraba suka kirkiro, ba na muku ba darasi a bisa kan yadda aka kirkiro Saudi Arabia, le pacte qui a été signé entre donc gashi da suna Abdulaziz ibn Saud da shi da Muhammad ibn Abdul Wahab. Ya aka yi? Shi yayi gérer kin le politique, shi kuma yayi gérer kin le religieux. Muhammad ibn Abdul Wahab ya kasance haka za su yada. Da aka zo za a yi yaƙi Afghanistan, fatawa ce ta Saudi Arabia aka ba Bin Laden, aka kai sai ya ta yi former kin shi. To tun daga nan shine wannan ramification kin wannan terrorism kin ne na Al-Qaeda, ISIS, wane ne, har yanzu daga wancan lokacin ne. In baka san wannan tarihin ba, to baka san abin da ke faruwa ba a yanzu. Shi yasa nace irin fashin baki na ba wani Pan African ba zai iya maka shi, tunda shi bai san harkar ta addini ba.
Ba wani Kémite ba wanda shi bai raba ma da addini, gani yake kawai addini wani abu ne na Larabawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne ga Laraba, saboda haka su kawai tunda baƙaƙe ne babu ruwan su, Kémitisme shine addinin su na kakanni da sauransu. Kuma cikin annabawa akwai baƙaƙe, kamar yadda nace muku, Annabi Musa alaihi salatu wasallam da Qur'ani da hadisan manzan Allah baƙin mutum ne. To amma Laraba sun ɓoye wannan pour des raisons politiques. Wanda suka je malamai suka yi karatu a can, dai a ce a hannun shi ya iya kyalkyali kamar zeba, kamar wane ne shi dai Annabi Musa wankan tarwaɗa ne, haka Balarabe ya sa ma malaman su kuma suka zo suka yada shi a Afirka. To a ƙwallo su yake, su ma na 'yan ta'addar suke zuwa suna mutuwa, an ba su fatawa ne in suka mutu sun yi shahada. Ku gani, Nasaru da Laraba suka haɗa kai. Ba ku ji ba da suke zuwa suna cewa ils vont combattre la France, les États-Unis? Ina za su je su yi atteindre su? A lokacin da waɗannan en 2012 da suka zo suka kama Tombouctou, suna yanke ma mutane hannu da sauransu, ba ca ba suke suna Allahu Akbar, a nous allons aller combattre la France, les États-Unis, wane ne wane ne? Ƙarya ce. Su kuma karnan su ne, uwayen gidan nasu karnan Horon shi ne da karnan Amurka ne. Su ne les royaumes saoudiens et les autres, les Émiratis là. Duk wannan musiba ta Sahel, ba Emirati ba da Saudiyan kinan da sauransu, duka akwai hannunsa a ciki. Zinariya ina ke kai ta? Ba ƙasashen Laraba ba? Kullum ina jan hankali, na karance su ne mutanen nan Larabawan nan, wa'annan kafarai mun karance su ne a nan cikin Amurka nake. Duk wani irin makircin su da suke yi a gaban idan mu ake yi. Shi yasa muka tashi muka zabura muka shiga cikin wannan combat. Ba wanda yake can Afirka bai karanta wani science politique zai gane maka abin da ke faruwa. A kama ko ni a ce a professor ne a relation international jami'ar waye, a ɗauko shi, ya san ma abin da ke faruwa a duniya? Théorie ce kawai ta banza da aka bashi ta turaye kwankwaɗe ya zo, ya zai gane geostratégie, géoreligieuse? Ya zai gane? Ya zai gane? Nan ahalar Riyadus Salihin jami'a ce fa za ka koyi da za ka sami ilimi a nan, inda ya baka da girman kai ka karkato, wallahi za ka sami ilimi. To don haka wannan dole sai mun tashi tsaye. Yanzu wannan kun gani ba Allah wannan kuna ganin shi iya ruwan ƴan uwana Fulani, kun gani gashi nan gemu ya sa mishi lalle. Ba ca ba ake kuna ga diyan da suke ahalar sunnati ba suna sa ma ba gemun su lalle a ce sunna ce wala kaza kaza. Kun ga wannan dai sifa ƴan sunna ce gare shi, ga goshin shi na ya baki wajen sallah. To su ilkurwa a abin da wannan fatawar da Laraba suka ba su, ku gane kenan jan aiki ne a gaban mu sai masu ilimin addini da na siyasa. Malami kadai wanda bai san siyasa ba ta duniya, shi kadai ba zai iya gane me ya faru. Zai ta maka wani Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim, zai ta maka waye waye, waɗanda su ma challenge kin lokacin su ne, su ma sai te vraiment abubuwa ne wanda suka samu ƙalubale na lokacin su suka rubuta littafi. Wani malami ya zo ɗauko wace zai koya maka ilimi a wannan karnin, karni na takwas na bakwai, ya kawo maka wata society wadda ta wuce, wadda kalubalen ku ba ɗaya bai kama wai ya riƙa koya ma mutane wai darasuwa a sama da shi littafin mu da za mu sa, mun sa Ibn Taymiyya, Majmu'ul Fatawa, mun sa wane ne kaza kaza kaza. Yo dan menene Afirka zaka gani ya za mu yi mu ci gaba yau? Dan Allah za mu yi mu ci gaba. Irin wannan darasi da nake ba kowane malami ba zai maka shi ba, za su taɓa fahimta. Yau inda na je na jami'ar Larabawa, ni da kaina irin fatawar wannan malamin zan yi. To dan Allah ya kawo mu cikin wannan kangi, Allah ya yi abin da ya yi, ya ba mu hikimar mu bakin gwalgwado, kuma mu ba jahilai ba ne. Hikima Allah ke ba da ta, in ya baka hikimar, wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kasira. Allah shi ke ba da hikima ga duk wanda yake so. Mai hikima mai basira in yi magana ka sani, ko kai munafiki ne ka san wannan magana akwai basira, akwai ilimi a cikinta. Ba sai an ba da titir ba an ce kaza, a'a, mai ilimi da gaya magana ka san mai ilimi ne. La fakara. Jahili in yi magana, duk irin matsayin da aka bashi da littafin da ya je aka ce an bashi gashi shaida kaza ne, zaka san jahili ne murakkabun. To wannan abubuwan da yake faruwa shi yasa aka ce duka yanzu ƙasashen mu wannan malum wannan masallatai a barbarin baki suna zauwa, ana ka baki ana cewa su je masallaci su kwana su duka, il faut vider les mosquées là. Kuma ƙarshen ta ma a rage masallatai a cikin unguwa. Ni ina ba da shawara ga gwamnatinmu, masallatan nan da suka yi yawa a diba a gani, a samu manyan masallatai, a riƙa yi wani kankanin masallatai wanda za a zo a riƙa samu kufai da sauransu a gurinsu, a rage. Wannan unguwa ga masallaci guda uku manyan masallatai, a tsara a yi abu cikin tsari. A je in aka kare sallah a rihe masallaci a tahi. In akwai wani darasi da ake yi, wani samedi ne ko yaushe ne ake, ko Talata ne ko kaza, a je. Dole ministère de l'Intérieur ta sa ido ko a game da addini. Ba a sakin abu saka. Ƙasashen Laraba ai ba su saki ba. Ko fatawa da suke, fatawa est contrôlée par le gouvernement. Duka huɗubar Juma'a c'est contrôlé. Ƙasashen Laraba, Morocco wannan da Algeria, duka huɗubar Juma'a da za a yi daga ministère de l'Intérieur take fitowa. To mu babu wannan, dole sai an kawo wannan tsarin. Shawara nake ba da zuwa ga gwamnati.
Wannan tsari sai an kawo shi. Yanzu huɗubobi da ake na Juma'a, ƙalubalen da yake gaban mu shine za a riƙa huɗuba, ka a riƙa kamu sauran waɗansu huɗubobi wanda ba su da wani alaka da matsalar da take damun mu. A zo a yi huɗuba bisa kan haɗin kai, huɗuba bisa kan sharrin mutum ya je ya shiga cikin ta'addanci da sunan addini. A samu malamai masu hikima, mu mun iya ba da irin topic ga yanda ake yi insha Allah. Wannan tsarin sai mun dawo gare shi. Wanda bai da ilimin addini ya zai gane? Duk irin analysis da zai iya gane ina aka fito. To Allah sa mu dace. To yanzu kun ga wannan shine duka Burkina sun ɗauki matakai, Mali sun ɗauki matakai, Niger sun ɗauki matakai a game da irin waɗannan prédication kin da ake yi, wanda suke enseigner kin violence, wanda suke radicaliser kin ɗiyan mu. Shi yasa nace ba za ka taɓa ba samu wani ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a ko wani mai a cikin wannan wanda ake ba su fatawa da sunan sunna ne. Ani izalal ita na kwankwada. Kal ka gani a waye da 'yan izala ake da waye wanda ake ba sunan wannan ita ce fatawa ta Najd. Najd shine wannan Larabawa waɗannan. Najidi da'awa ce wannan. Ta su Muhammad ibn Abdul Wahhab, ita ce ta tsartuwar da jini, ita ce ta at-takfirism, kafir kafir kafir, bid'i bid'i bid'i, shirk shirk, bid'i bid'i. Wannan ita ce za ta kai mutum ya je kashe kanshi da suna wai yayi jihadi. Duk wanda ya mutu abu zaka wannan ya mutu kafiri. Ba wanda ya ce ka je kashe musulmi, ba wanda ya tilasta kama ce dole sai mutum ya musulunta. La ikraha fid din. To Allah ya sa mu dace. To mu wannan darasin duka shine, ita shine aka ce duniya makaranta ce, kuma duk society da ka zo akwai wani darasi da zaka ɗauka. To wannan shine sai ka gani duka ka cika, ka zama kamalallen ɗan adam. Ka ɗauka tun daga yarintaka ka har girman ka, duka évolution kin da kai ta samu na rayuwa, c'est pas un fait de hasard, duka haka ne. Wannan c'est la loi de la nature, ka gane? To haka ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam. To ni ko a cikin dabbobi ina dibawa yanda suke rayuwa da sauransu, tsarin su. Kuma me yasa a cikin Qur'ani Allah ya kawo sura wanda take suratul Naml da sauransu, Ankabutu da sauransu, duka dan ka tsaya kai nazari, akwai ababe wanda ayoyi ne na Ubangiji. Shi yasa Allah kullum a cikin Qur'ani yake cewa afala ta'qilun, afala gashi da suna yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Duka Allah da yake kawo misali saboda akwai ayoyi waɗanda gashi nan halittar ka kanka kai dan adam aya ce. To ka gani? To shi yasa wanda ya ilimi na addini ba za ka taɓa misalta shi da duk wanda ya je wani, wallahi sun matala ba za ka iya ba. In kuma iya fahimtar Qur'anin, ayoyin in iya karanta su, a tadabbur da aka ce ba wai kai ta karanta aya ba ne ko kai ƙari ne ka iya qira'a ka iya larabci, a'a, daban a tadabbur da ka kasance ƙari yake. Alqur'ani tana son aiki wajen uku zuwa huɗu, ka gane hikimarta, ka san lalle wallahi kana karanta ta kana tadabburi, ka san akwai Allah kuma ba wanda ya sabko wannan Qur'ani sai Allah. Dan adam ba zai iya ba samun wannan tunanin ne. Qur'ani hikima gare ta da yawa. Shi yasa Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Mun sabko maka Qur'ani ta kasance amsa duk wata question ta duniya, duka wata question da ka sani. Wallahi summa tallahi sai dai in kawai baka fahimci Qur'anin ba ne. Shi yasa alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba to wanda bai san wahayi ba ƙaramin sani ne, kunkumi ne. Duk irin karatun da zaka yi a duniya, billahi lazi, duk irin science kin da zaka karanta, in dai baka fahimci wahayi ba to wallahi jahili ne kai, murakkabun. To wannan mu a bisa kan society ma, bisa kan rayuwa duka da kake duka Qur'ani ta kawo. To ka ɗauka tun daga matakin ka na kana yaro da aka aihe ka zuwa duka matakai matakai ne kake bi. Wannan ina iya maudu'i a game da shi tun daga aihuwar mutum har mutuwar shi. Ayoyi ne na Allah da darasi ne zaka ɗauka na rayuwa. Darasi ba a irin jami'o'i waɗannan na tura zaka je ka iya shi ba, ko irin yadda za ka yi kawai a baka wata aƙida can kawai. No, Qur'ani ita kanta ka koma ka gani ababan ayoyi, wallahi ka gani na Allah a bisa kan dabbobi daji wannan, yanda irin ababen da suke na dabbobi ina kallo kawai sai in yi sujida in ce Allahu akbar. Yanda irin abun mamaki na al'ajabi, kawai zan ɗauki lokaci kawai dabbobi ne zan riƙa kallo ɗabi'arsu, yanda suke rayuwa, yanda suke organize kin society kinsu, yanda suke ba junansu kariya. To ka gani? To wannan shine na kawo maka wannan misali. Wallahi na ce maka yarintaka kadai in ka ɗauka za ka ɗauki darasi na society. Kuma kowace society in ka zo ka ga da irin yanayin yanda tsarin na rayuwar tasu yake, ko wancan alƙarya da wannan alƙarya akwai wani bambanci bisa kan kaza wanda za ka ɗauki darasi. Ka gani? Shine a komi Allah ce akwai aya dan kusan Allah Ubangiji shi kaɗai ne. To Allah sa mu dace.
Mu koma mu je mu nemi ilimi fa. Wallahi a je a yi ta karatu, a je a yi ta karatu, a nemi ilimi. In an je an yi boko, to a je a karanta Qur'ani, a fahimci Qur'ani, kuma ba karanta ta ba kaɗai. A karanci Qur'ani a gane ta. Kamar menene a Qur'ani Allah ya ce wa ma kama arsalna fikum rasulun minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Wannan in aka ce za a muku fashin bakin shi a yanzu sai ya ɗauki awa guda. Ababe ne na hikima a ciki. Kama arsalna fikum, kamar yadda muka turo a cikin ku, rasulun minkum, manzo daga gare ku, yatlu alaikum ayatina, iya karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, iya tsarkake ku daga datti na bid'a, na shirka, na duk wani abu na jahiliya. Iya karanta muku Qur'anin, iya koya muku ita, kuma iya fahimtar da ku ita Qur'anin. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, iya karantar da ku abin da ma ba ku sani ba, saboda wahayi ne. Wahayi ake sabko mishi domin mi? Domin ku shiryu. Kenan ba za ka samu shiriya ba wallahi sai ka bi wahayi. Duk ilimin da ka je kai, a ce maka professor waye, expert en ceci en cela, duk wani abu da ka ɗauka ilimi sur le plan géopolitique, sur le plan géostratégique, sur le plan géoéconomique, sur le plan duka da in ka ɗauka, wallahi Allah in ka zo Qur'ani kana gane ta, kuma kana da ilimin na siyasa, kana da ilimin na rayuwa, zaka kasance cikakken kamulallen ɗan adam wanda in yi fashin baki mutane haka za su gan shi dai kawai su bar shi haka nan, saboda shi da wahayi ne yake yi, ba ɗaya ba ne. C'est pas la même chose. Wani abin kawai da Hausa ne zan ga muku shi, amma kawai wahayi ne nake kawai hararowa, kawai sai in faɗe shi da Hausa, ka a janyo muku Larabcin. Za a zama ɗaya da wanda kawai babu ruwan shi da wani wahayi, bai san ba komai, kawai kwaca kwabla ne zai ta yi na selon gashi da suna un expert américain, selon un panafricaniste, selon un waye, un kémite, un wane ne, kaza kaza, le kémitisme, les gens ils sont désorientés, donc ils savent même pas qui ils sont. To ya za a yi? Sai a hankali. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka William, muna lahiya. To sannu William. Haka ne maganar ka da ka faɗi. Ka gane. Daman shi rayuwa kullum in ka kasance an maka kai shiru, an maka, akwai abin da za a ce ka yi haƙuri, ka riƙa yin haƙuri, babu damuwa. Amma akwai bisa kan wani abu, ko a cikin doka ta Allah, Allah ya ce in aka maka ba daidai ba, kai ma ka mai da ba daidan ba kwatankwacin abin da aka maka. Akwai lokacin da za ka iya yin haƙuri, sai Allah ya baka lada, amma ba a so musulmi ya koma rago, ko a kowane lokaci ana zambatarka. Kamar yanda tura suka yi ta mu, suka yi ta mu. To a yau mun farka, mun gane ga yanda suka cuce mu, to dole ne kenan mu farka daga barci. Ka gane? To kamar haka ne ko a cikin rayuwa wannan, c'est la loi de la nature. In ka ɗauka, quand on était des enfants à l'école primaire, a yawanci haka ne, c'est la jungle. In ka tsaya tun daga fara aka gane kai rago ne, to za a yi ta kishin ka ne. Ka gane? Za a yi ta kishin ka. Ina tuna lokacin da muna yara, an tada mu an kai mu Maraɗi. Maraɗi na école primaire a Maraɗi. Don ka irin wannan da muka je, ka gane ko, kuma dama Hausa ba ɗaya bace ta 'yan Maraɗi da ta 'yan Damagaram, ba ɗaya bace. To yara in aka zo rentrée scolaire suna diba baƙi da aka kawo, sai a riƙa diba wanda za a gani wanda yake dan sako-sako, wanda za a fara kishi. Ka gane? To shi kenan. Mu kuma irin wannan yaran bariki ne, in aka tashi za mu tafi lakwal, an dan karya, an dan ci wani burodi da madara. Ka gane ko? To sai a samu dan karin mu a cikin sakkodo wannan, sai a samu wani dan sandwich ko wani dan biskit haka, sai a sa maka, a kai ka lakwal. To shi kenan, yanzu ana nan kawai wani yaro sai ya gane sakki ta ina zawa da sandwich da wani waye, he kawai sai in aka fito recréation sai ya ƙwace mu ne, ce banni, ni cima kaza. Ka gane ko? Ba ni son zagin na yan Maraɗi. He ce ni cima, ka san Maraɗi ni cima suke ca, ni cima kaza. Ka gane ko? Ya faɗi wannan, sai na ɗauka na bashi. Ana nan kwana biyu kawai he kai recréation ban na cin abinci, wannan yaro ya addabe ni, iya cinye mini abinci. Yanzu ana nan wata ran sai ya zo, sai na ce a bani bashi. Sai ya ce wallahi in aka sabka midi aka ce he ni cima midi. Na ce mai to na ji, a bari midi kin. Aka buga kulash kwan kwan da aka wannan, ina dama ina première table, kawai farat na tsere, ya bi ni muka kasa, bai kama ni ba sai gida na sha. Ka gane ko? In Damagaram suka ce na sha a ran nan. Aka yi na biyu na sha, na uku na sha.
Na huɗu ya biyo ni, ka gane ko, na hana shi. Da ya biyo ni sai gashi nan mun kaso da ni da shi, sai ga uncle kina ya tsinkaye ni ana bi na, ya ce, "Kai, wace irin shegantaka ce? Ni ne ba sa'an ka ba ne, dan me zaka mishi gudu? Tsaya mana." Na tsaya. Yaron ya zo ce, "A ba." Na ce, "Eh." Na kawai ya ce, "To ka san dama faɗa yara," a ce, "To kai fara bugu na mana, kai fara bugu na mana." Ali ma tsaya bai ce ma in fara bugu na ce, uncle kina ce, "Make shi." Gane kawai daga nan shikenan, kawai na kafta mishi mari, bai ankara ba, na ɗauke shi kawai na buga shi da ƙasa. Shikenan ya fara kuka a nan, ya fara kuka a nan. Na ce mai ya tashi, na ce maza ka tayi, kuma gobe in na zo da wannan kina in gani ka amsa, kuma ka gaya ma sauran jama'a. Eh, jiya ni ci ma gane ko. Yanzu da aka dawo washe gari ya ba sauran, daman shine shafi da bandikin, ana tsoron shi a kalaskin. Kawai ya gaya musu, ya ce, "Kai, ai Bubakar ai bai da daɗi wallahi, kakku kakku wannan kin shi, wallahi jiya gashi gashi ga abin da ya faru." Shikenan sai aka shiga tsoro na. To haka ne. Haka da muka tayi Doso, ka gane ko, shi ma mu ba mu sani ba ana asura asuran wannan. Kawai da muka zo mu ba mu iya zabarmanci ba a lokacin nan. To ka san mu a Zandar in aka zo asura asura, ai kana tuna da yara cikin azumi, sai ku je. To su Maraɗi tashe suke ce mishi, mu kuma Zandar mu ce mishi asura asuri. To a Maraɗi ma haka ana tashen wannan, mu ba mu sani ba, kawai haka wannan kawai ta ɓace, kawai sai a zo a ƙwace ma. To mu a Zandar daman ƙwace ake cewa, da ka ji wannan ya kasa inda kai in manya ne dan kasa zalunce ka. To ana nan Maraɗi aka mu haka nan muka gane, sai kai muka yi former kin clique kin mu ma kuma muka zama ƴan Maraɗin shikenan. Ya aka zama mu ma muka zama ƴan dabal irin su. Muka zama Maraɗawan. To lokacin na an saba kuma da Maraɗin, kuma aka tayi Doso. Doso da muka zo irin wannan abin na asura asura da ake yi, mu mu sani ba shi. Kawai mun samo abun mu, ka gane ko, taboy taboy ake ce mushi a Doso. Mun tai taboy taboy, mun samo abun mu kawai shikenan. Akwai daman wanmu wanda tare da shi kullum ake abubuwanka. Daman ka san ai génération kin daman da yayin ne da waye ake kwatsuwa sai a tafi. Ana nan kawai menene, mun samo abun mu kawai sai muka ji waɗansu group sun zo suka ce, "Sakata man yamin yami a man yamin ƙirga." Na ce ta mu ba mu gane ba komi, sai wani daga ciki wanda ya gane ce, "Kai, ƙwace za su muku, ku tsere." Ina kamun mu an kara tuni sun ƙwace mu abin da muka wannan. To ai daga ran nan mun san me sakata man yami yami a manya muke riga. To shikenan. To haka ne rayuwa, darasi ne a kowane fanni na rayuwa. In ka ɗauka ita kanta rayuwar ka diba ko ta ɗan adam tun iya yaro ko hal ya girmanta ko ka je ta dabbobi, mu a cikin wa'annan duk muke ɗaukowa analysis kin duka rayuwa, c'est la loi de la nature, ka gane. To in ka tsaya ka koma rago ko baka gane ba société ka zo, ba jiya ba nake baku misalin rayuwar Amurka da Turai, yanda aka mutane suka faɗa cikin irin piège kin wayannan. To mutanen mu bisu nazari ne a komai, in suka zo faɗa suke piège suke faɗa na wannan gashi da suna abubuwa, surtout kyalkyali na rayuwar duniya, wanda shine daman Allah ya kawanta mutane da san shi. Duka waɗanda suke zalunci a yau shine ai zuwina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fizzati wal khayl al musawwamatin wal an'am wal hars. Wannan shine wal an'ami wal hars, zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To wannan shine rayuwar ta duniya. Zaka diba duka ne ilimi ko ina sai ka ɗauko shi na rayuwa, na addini, na société, na kaza, zaka cika kamulallen ɗan adam wanda in ka zo baka yawan faɗa bisa kan tarko. In duk duniya za ta faɗa kai, za ka riƙa diba wannan loi kin na nature, kuma ka riƙa diba musamman wahayi da Allah ya sabko. To ai shine. To Allah ya sa mu dace. Duk in ka kasance ka sako-sako, aka maka yau ka ƙyale, gobe aka maka, jibi aka maka, to kullum zaka koma wannan gashi da suna, me ake cewa, iccen kuka mai daɗin hawa. Kowa zai riƙa hawanka, kowa zai riƙa zub da sharar shi a samanka. To wannan shine misalin da na baka, irin wanda ko da ana yarintaka in ka bari ka tsaya sako-sako, to kullum za a riƙa make ka. Ko in ka zo société ka tsaya ka fara gane darasi, ka ɗauki wa'insu darasi, in aka maka sau ɗaya sau biyu to ka gane. Ai mu ma tun daga nan Doso mu ma da aka saba shikenan. Sai kai mu ne muke yin sakata min yami yami amma ya muke riga. Ba an ƙwace mu ba yau, gobe mu ma haka muka fara, mu fara kwacewa. To haka in ka zo gari ka kowa da bindi, kai ma ka sa naka. To Allah sa mu dace. Irkoy mate ya hanna. To thank you, merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahal Riyadus Salihin. To voici cette vidéo du président. Il y a de cela à peu près 5-6 mois, il a déjà prédit qu'ils vont recruter des influenceurs africains. Qu'est-ce qu'on voit aujourd'hui? C'est avant-hier qu'on a appris donc à l'Élysée que Macron il a invité des influenceurs africains pour travailler dans son compte.
Wani irin abin tausayi ne wannan? To wannan kamar irin abubuwan da suke faruwa ne yanzu a cikin Sahel, wanda duka président ya haɗi, ya gaya mu, ya yi avertir mu, ya ja kunnen mu daga abin da suke tsarawa. To yanzu menene za a gaya mu kuma? Yanzu SK a gobe wani iya da bakin magana lokacin da za a fito a gaya muku a ce ku kiyaye, ga kaza, ga kaza, ga kaza, suna nan suna tsarawa. Yaushe za mu farka daga barci? 'Yan Afirka, ba wai 'yan Nijar ba. Saboda président wannan yaƙi da yake yi na Afirka ne, Général d'armée Abdulrahman Tchiani yake. 'Yan Afirka da yawa yau waɗannan abubuwan da suke faruwa sai su maido magana shugaban ƙasa su ce ai ya gaya mu. To a yaushe za mu farka daga barci? Yaushe ya kamata mu farka daga barci? To 'yan Najeriya, menene jan hankali wani iri ne shugaban ƙasa bai musu ba? 'Yan Benin, wani irin jan hankali ne bai musu ba? 'Yan uwanmu duka waɗannan ƙasashen na Afirka ya ja hankalinsu ga abin da yake faruwa, ga abin da suke shirya mu. To a yaushe za mu hulka daga barci? Mu ina waɗanda suke masu ilimin mu, ƙalubalen da yake gaban mu. Yau a ce baƙin mutum wani nasara zai saye ka wai don ka zo ka tarwatsa ƙasarka, kuma da sunan kai mai ilimi ne. Ai duk wanda ake recruter wanda suka yi lakwal ne. To ina amfanin lakwalkin da suka yi? Za a yi invité kinsu sur le plateau de France 24, TV5 Monde, a zo a ce bon, tu es expert du Sahel, bon, qu'en penses-tu maintenant de la situation du Mali ou bien du Niger ou bien de l'AES en général? Wannan irin su ne fa. Irin su ne ake cewa intellectuel Afrique. Non, vraiment ça fait pitié. Allah ya kare mu, Allah ya kare ƙasashen mu. Kuma Allah saka ma da shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haskaka hanyar shi, kuma Allah ya sa 'yan ƙasa ba na Nijar ba, na Afirka, duk lokacin da zai huto ya ja hankali ya yi magana, mutane su ankara, kuma hallo duk abin da aka faɗin nan mu ga mun tashi mun zabura kar wannan abin ya ci mu. Yanzu dai gashi nan a sarari duk maganganun da shugaban ƙasa ke yau ya koma wani abu kamar mutane suna gani wani prophétie ne ma. To saboda il est en avance donc sur les informations. Abin da yake faruwa ma a horon shi shugaban ƙasa ba za a gaya mishi ba, ya san abin da yake faruwa. Kenan c'est en connaissance de cause, duk wani abu in ya fito ya janyo hankalin mu, mu nutsu, mu saurara da kyau domin kar mu afka cikin fiye jikinsu. To Allah ya kare mu, kuma Allah ya kare shugaban ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu saman waɗannan abokan adawa namu, kuma Allah sa 'yan ƙasa waɗanda suke da ɗan sauran basira su dawo cikin taitayinsu. To Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka Ila, muna lahiya, to sannu. A mai gari Ila, a mai gari Ila, ai kai ma na maka naɗi na sarauta ai ba yau ba da yawa. Eh to barka Ila, to haka ne Ila. Wannan ima kai ne, ai ba mu da wani zaɓi ne. Eh duk wanda ka gani ya huta ya bar ƙasar shi kuma ya ga ƙasar shi tana cikin wani ƙalubale ya koma, to wannan shi da kanshi ai ya raba kanshi da ƙasar tashi. Eh to mu tun da aka yi wannan juyin mulki mun gane menene ƙalubalen da yake fuskantar mu. Saboda Nijar kin wannan Ila ni na ɗauke ta kamar gidana ne. Yau in gidana ya kama da wuta ya zan yi? Ba yanda zan yi, dole ne in tashi in yi ƙoƙari in ga na kashe ta. To tun da aka yi juyin mulkin nan kuma muka ga magabatan gana mu waɗanda suna da vision, suna tausayin 'yan ƙasa, shugaban ƙasa musamman mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son al'ummar shi. To muka ga ya zama wajibi ne ma a gare mu, ba ni da wani zaɓi ne, dole ne a tashi a yi gwagwarmayar a kama. Eh 'yan siyasa sun wuce, ai duka mun san duk abin da ya faru Nijar tun daga conference Ila, mun ga mutane, mun ga kamun liddayensu, mun ga ababen da suka yi. To da muka ga ba mu da aƙida ɗaya da mu da su, sai muka koma gehe. Eh to yau sai Allah ya kawo mu zaɓi daga gare shi, ya kawo Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wanda muke da irin aƙida guda da vision guda. Eh yanda yake tausayin 'yan Nijar, yake son Nijar, kamar yanda yake gani ya rayuwar shi ya sadaukar da ita ne saboda Nijar. Saboda wannan juyin mulki da aka yi, da wannan al'amari bai faru ba, Allah kaɗai san inda ƙasar mu za ta yi. Mu mun sani Ila, mu mun sani, mun san menene. Shi yasa kaga lokacin da wataran koda nake fashin baki raina ke bacewa, ko shugaban ƙasa in ya huto wataran a bisa kan abin da yake faɗi, zaka ga a zuciyar shi akwai wani abu da yake damun shi, na wanda akwai waɗanda har yanzu a cikin ƙasar mu Ba su gane ina aka dosa ba. To wannan shine abin da zai baka takaici, wata ran ka ga wani ya tafi a ce maka yayi ma boko, yayi dogon karatu, amma ba su ganewa ina duniya ta sa gaba da duk wannan tashin hankalin da muke gani a duniya. Duk wannan tashin hankali da muke gani a duniya. To wannan ya zama wajibi ne mu gare mu mu tashi, mu faɗakar da 'yan Nijar, mu zabarar da su da cewa dole kowa sai ya zama sojin ƙasa, kowa sai ya kawo gudunmuwar shi saboda gidan shi ne. To wannan shine. Kuma duk wanda suke cikin wannan kafa da na sa su, sai na diba masu kishin ƙasa, waɗanda suke da tausayin al'umma, waɗanda suke nema su kawo sauyi, su kawo ingancin rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ƙasar mu ta Nijar ta wahala ila. Shekara wajen fiye da 65 da aka ba mu independence, a cikin bauta fa muke fa. A yanzu ne da shugaban ƙasa ya zo da ya ce duk wani kulli da suka yi zai warware shi. To kuma dole sai an sami 'yan ƙasa kuma na gari duka za su zo, kuma kowa ka contribution kin shi. To daga haka za mu huta daga cikin ƙalƙashin wannan mulki nasu na mallaka. Da addu'o'i da ake ta yi, da waye kai da ake ta yi, to insha Allahu kuma Allah zai ba mu galaba. Wannan ƙanwata Hajiya Maryam Sarkin Abzin, iri-irin su duka muna son su, duka waɗansu 'yan gwagwarmaya, ai kaga ai ila na sa su cikin kafal wannan. Ba duka dan mu ji maganganun su ba, kuma shawarwarin su suna taimaka mu mu san yanayin na al'ummar mu. To Allah ya kama. Daman kai mai gari ne kuma na sake maka naɗi. Na sake maka naɗi kai ma ila. To masha Allah. To na gode sosai ila, na gode. Allah saka ma duka 'yan kafar wannan da alkhairi. Wannan kamar yadda ila ya ce, wannan kafa jami'a ce. Za ku je kafa ta wanda ake ce ma intellectual, les intellectuels, 'yan boko aƙida. Ba abin da za ku gani. À la longueur de la journée kawai sai kurce-kurce na rubutu, ba komai. Abin da ya shahi ƙasar su ma za ka gani, wallahi sai ka jima baka ga ba sun kawo wani abu na wani idée na sauyi ko na ci gaban ƙasa, babu. To kaga ai akwai abin tausayi. To Allah sa mu dace. Merci beaucoup ila, Allah saka da alkhairi. Mai gari ila, wannan magana da ka faɗi ai haka ne. Yo, a yau waye zai gaya ma président sanin Niger? Ya san Niger, ya san kowa daga cikin 'yan Niger. Duk abin da yake faruwa a Niger, ba abin da bai sani ba. Fashin baki zai yi abin da yake faruwa a horon shi ma waɗansu ba su gane ba sai an yi watanni da watanni. Yanzu ba a kwanan nan ba aka yi ta jeho maganganun da ya ta janyo hankalin mutane, ba su gane ba abin da yake faɗi, sai a yanzu waɗansu suka fara ganewa. Yanzu ba tun yaushe wajen wata 6 ya ce ga Macron ga abin da zai yi, iya cewa zai yi nemo influencers da sauransu wanda za su shagaltar da 'yan Afirka ko a sa su su ma su yaƙi 'yan Afirka. Mutane a lokacin nan ba su ankara ba sai a yanzu. To ai ya kamata su gane wannan wali takashi da abin da zai janyo hankalin mutane, saboda kishin ƙasar da yake da tausayin al'ummar da yake, shi yasa dare da rana bayya kwana da Nijar ce a zuciyar shi da ita ke tashi. To haka ne. To kuma dole ne ƙasa kuma sai da 'ya'ya na gari na ƙasa, kishin ƙasa. To da aka ake hudda ƙasa, yanda Iran ta huta kishin ƙasa ne, yanda China ta huta kishin ƙasa ne, Rasha kishin ƙasa, ka san da wata ibada ce da zaka yi. Ba irin yanda na ce kullum nake jan hankalin mutane, wannan tahiya ba irin tahiya bace ta can baya, a'a. Za a tace 'yan Nijar ne na gari waɗanda tsakaninsu da Allah suna son ƙasar kuma suna son al'umma, suna tausayin al'umma, suna gani amana ce aka ba su, gaban Allah za su sabke ta. To Allah ya ba mu ikon sabke amanar da shugaban ƙasa ɗora mu, kuma Allah ya ba mu ikon taimakawa iya gwargwado mu huddo 'yan uwanmu daga cikin ƙangi da suka samu kansu na rashin fahimta ina duniya ta sa gaba. Allah saka da alkhairi. Mai gari, Allah saka da alkhairi. Na ƙara maka naɗi, he na maka naɗi wanda ake yi masu wannan abin ne nan guda guda biyu guda uku da ake yi ko? To insha Allah zan ƙara ma. Ni zan yi shi da kaina. Tunda ni ma diya sun naɗa ni, an mini sarkin yaƙi, an mini na kaza, to ni ma ila na maka. Ai na ma diya naɗi a nan. To merci beaucoup ila.